Mai girma gwamna tun kama azumin ga, duk wanda a jihar Sokoto, tsakanin 'yan siyasa da 'yan kasuwa da talakawa da masu jefa ƙuri'a, kowa ya ga yadda gumi da shinkawa da haci da taliya da madara ka yawo saƙo da lungu cikin jihar Sokoto domin wadata al'umma su samu jin daɗi da walwala na wannan wata. Ina wa dukkan al'umman musulmi barka da shan ruwa, da fatar Allah ya ƙara inganta rayuwarmu, kuma muna fatar sauran azumin da ya rage, yau muna 14, Allah shi gwada muna mun ishe su cikin ƙoshin lafiya. Abu na farko da zan fara yin magana a kan shi, zan yi magana a kan hikimomi da daɗi da jin daɗi kuma da martaba da gode ma Allah da wannan gwamnati da Allah ya bamu ta mai girma gwamna Dr. Ahmed Aliyu Sokoto FCNA. Abu na farko, mai girma gwamna tun kama azumin ga, duk wanda a jihar Sokoto, tsakanin 'yan siyasa da 'yan kasuwa da talakawa da masu jefa ƙuri'a, kowa ya ga yadda gumi da shinkawa da haci da taliya da madara ka yawo saƙo da lungu cikin jihar Sokoto domin wadata al'umma su samu jin daɗi da walwala na wannan wata. Sannan an ga irin inda ya inganta masallatai ko cikin wannan watan, babu dare babu rana ayyukan alkhairi ɗaya mai girma gwamna ka yi domin inganta wannan jiha da al'ummar wannan jiha. Muna godiya ga Allah akan haka. Abu na biyu da zan yi magana akan shi, zan yi magana mai zahi domin zaluncin da tsohuwar gwamnati ta yi. Duk wanda an kai waccan gwamnati da shi shekara 8, babu abin da ya zan wajibi gare shi irin ya toye istighfari cikin wanga wata, domin wala waccan gwamnati babu abin da an kayo tare da wanda a cikinta in ba zalunci ba. Mai girma gwamna, cikin iyawa ce, cikin iyawar Allah, cikin iyawar Allah, cikin taimakon Allah, ya bashi nasarori ba ƙanana ba. Shekaran jiya 'yan kasuwa mun je buɗe baki da mai girma gwamna, kuma mun je mun sha ruwa cikin ƙoshin lahiya. 'Yan kasuwar jihar Sokoto, ƙarami da babba, babu wanda bai halarci wannan buɗin bakin ba. Cikin hikimar Allah da taimakon Allah, mai girma gwamna ya ji daɗi, ya karrama 'yan kasuwa, kuma ya girgiza musu akan irin namijin ƙoƙarin da suka yi domin haɓaka kasuwanci a wannan jihar ta Sokoto, kuma ya yi bayanai akan Sokoto Central Market. Abin da ya faru waccan gwamnati, abin da ya sa ni ce duk wanda a cikinta ya zan wajibi shi istighfari. Wala babu abin da ta yi muna in ba zalunci ba. Ta sai da kasuwa ga wasu kamfuna, sai su wadda da wahala tsawon shekaru masu yawa kasuwa ta dawo ma 'yan al'ummar jihar Sokoto. Amma cikin taimakon Allah da nasarar da Allah ya ba mai girma gwamna ya ci zaɓe, Allah ya hidda 'yan kasuwar jihar Sokoto da cikin wannan musiba da Aminu Waziri ya sata. Ya sai da kasuwa ga kamfani, ga wasu kamfuna na Investment, Sokoto Investment, kuma waɗannan kamfuna an riga an yi yarjejeniya wadda kasuwar ga ta jihar Sokoto, Sokoto Central Market, da wuya ta dawo hannunmu. Amma cikin taimakon Allah, mai girma gwamna ya hwaɗi tashi shiga hice, hwaɗi tashi shiga hice, ya samu ya kuɓuto ta ga hannun kamfanin da an kasi sama, kuma ya biya maƙudan kuɗi. Shi yasa wasu ke gana an ɗan yi jinkiri ga gyaran kasuwa. Wala ba dan komi ba, saboda ceton al'umma a can mai girma gwamna kai. Kuma da ya ceci al'umma, ya yi muna bayanai waɗanda mun gamsu da su. Ya haɗi cewa ayyukan da an ka ɗauko, an naɗa kwamiti, wanda duk bai zo ya yi da aiki ne ba, za a sa a yi da aiki, shi kuma ya je ya biya gwamnati kuɗinta. Abinda muka fata, mai girma gwamna, duk abin da ya ɗauko na alheri, Allah ya ƙara kama mishi. Sannan bayani na biyu, na uku wanda zan yi, irin jin daɗi da 'yan kasuwa sun kai ga buɗe baki, mai girma gwamna ya karrama mu, kuma ƙarshe ya ba da na shan ruwa zunzurutun kuɗi, naira miliyan 100 ya ba 'yan kasuwa. Wallahi mun ji daɗi kuma mun gode.
Abinda muka tabbata ma 'yan jam'iyyar adawa ko kuma 'yan siyasar jihar Sokoto ko kuma waɗanda ke da niyyar adawa da gwamnatin Ahmadu ko waɗanda ka wani ƙulle-ƙulle, wallahi su kasu ko hito da wata zimma ko ta nuna gwajinta ko wani abu, wallahi duk wanda ya ce cas, wallahi za mu ce masa ca. Sannan babu dare babu rana za mu tashi tsaye domin mu kare martabar mai girma gwamna, domin mun san jihar Sokoto ci gaba ta yi.